Mutane suke cewa a siyasance. Ni ce organizing secretary ta ƙungiyar zaurawan jihar Katsina mai goyon bayan APC, wanda Hajiya Rafa'atu S. Idris take jagoranta, kuma a yanzu haka saboda lalura da ya same ta, ta wakilta Hajiya Hauwa Kulu Rimi da ta ci gaba da jagorancin ƙungiya.
To ranki daɗe, gashi wani al'amari yana ta faruwa a cikin jihar Katsina. Duba da cewa yau muna ranar Lahadi, wasu daga cikin 'yan siyasa ko kuma wasu dai haka mata na musamman suna so su yi hijacking ƙungiya. To kaman wani abu zaki ce dangane da wani al'amari?
To, game da wannan abin da ke faruwa, ba wani abu ba ne ba na tashin hankali ko da ya ɗaga mana hankali ko ya dame mu, a'a. Duk abin da ke faruwa mun sani, duk movement ɗin mun sani. Ita ma wadda take ta ƙoƙarin wannan sidelining movement ɗin cikin mu take a da. To due to wasu abubuwa da suka faru kuma an samu misunderstanding, ya sa ya kasance ba ta cikin tare da mu yanzu. Amma muna samun labaranta cewa ga abin da take tana ƙoƙarin ta hijacking na wannan ƙungiya. To mu kiran da za mu yi ga 'ya'yan ƙungiya magoya bayan mu shine ƙungiyar mu ta zaurawan jihar Katsina, wadda take ƙarƙashin jagorancin Hajiya Rafa'atu S. Idris, tana nan a matsayinta na ƙungiyar jihar Katsina wadda take taimaka ma gajiyayyu da marayu da kuma zaurawan jihar Katsina. So ina ƙara jaddada ma mutane cewa magoya bayan mu su kasance a tare da mu, saboda muna nan ba gudu ba ja da baya, muna tare da su. So duk wata magana da za a ji daga gefe, idan har ba ni za a gani ba ko Hajiya Hauwa Kulu ko Hajiya Rafa'atu da sauran yardaddun 'yan ƙungiya, to muna gaya ma mutane da su yi watsi da wannan magana, kar su ɗauke ta, ba ta da ma'ana, ba daga wurin mu take ba, kuma ba ma tare da wannan zancen. Wannan kenan. To na biyu, mun samu labarin cewa daga cikin iyayen ƙungiya akwai Dr. Architect Umar Ɗangiwa, Dr. Ahmad Umar, ta ce ya goya mata baya akan cewa ya yarda ta je ta jagoranci wannan abu. To ni dai na san Ɗangiwa grand patron namu ne, to kuma na san ba zai iya yin irin wannan abun ba. Idan mata ce ya goya mata baya, to kila bata kai mai da zancen a buɗe ba ta gaya mishi ainihin. To amma dai tunda hakan ya faru, muna kira ga iyayen ƙungiyar nan, su shugaban jam'iyyar APC, su ɗan takara Dr. Umar Dikko Raɗɗa na jihar Katsina, da sauran 'yan takarkarinmu da muke yi ma aiki, muke goya musu baya, muke musu fatan alkhairi. Muna kira a gare su da su shigo cikin wannan magana domin a yi matuƙar tufka. Saboda idan an bar shi a haka, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ba mu san inda za mu je ba. Kuma muna samun rahotanni daga wajen 'ya'yan ƙungiya suna ce mana ana musu yawo da hankali, sai a ce za a yi program can, mu ce ba mu ba ne ba, sai a ce za a yi program can, mu ce mu ne ko wa'incan ne. To dan Allah muna neman alfarman iyayen ƙungiya da su fito su kira duk wani memba na wannan ƙungiyar domin a yi ma wannan abin tafka.
To masha Allah,